Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu mu, barkanmu da jimirin sauraron wani sabon shirin na Labarina. Shirin da yake labarta muku rayuwar da ta shafi masoya, wacce take zuwa da turka-turka na matsala na yaudara ko kuma cin amana. Kama daga su kansu 'yan samarin 'yan sawai-sawai zuwa su kansu 'yan matan, har ma da waɗanda suka samu zarafin cimma burinsu na soyayya, wato ma'aurata. Sunana Abdulkarim Ibrahim. Bisa al'adar wannan shiri kuma muna karanto saƙonninku da kukan aiko ta ƙarƙashin wannan shiri domin ba da shawarwari a kan labarin da ya gabata. Don haka yanzu bari in sada ku da Hajiya Antizi domin saƙonnin da kuka aiko a kan shirin da ya gabata.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Khadija Zango, inda ta ce, "Tofa, gaskiya Hafsat ya kamata, tunda ita ce ka fara so, Allah ya yi maka zaɓi na alkhairi." Hasina Halilu kuwa cewa ta yi, "Salam, gaskiya gwara ka zaɓi wadda ka fi so, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi." Isu Muhammad ya ce, "Assalamu alaikum Kamal, ni dai a gani na ka yi wa kanka zaɓi na gari, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Zaɓi na Allah ne, ka roƙe shi kawai ya zaɓa maka. Allah mai iko, gaskiya da Hafsat ya dace saboda ya fi santa." Sako daga Ahmadu Hamsatu. Umma Teku ko cewa ta yi, "Ya salam, Allah sarki, ka yi addu'a kawai Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairinsa, Allah zai maka mafita insha Allah. Kuma ka duba ka gani, duk wacce tafi zama a cikin zuciyarka sai ka nema. Mai son Abdul, Allah ya mana jagora kai da mai Big Antizi, Allah ya ƙara mana sutura, Allah ya taimake mu da taimakonsa ya sa mu dace duniya da lahira, amin." Jawahir Mahajib kuwa cewa ta yi, "Salam, fata alkhairi a gare ku Antizi da Abdul. Dan uwa, ka bar wa Allah zaɓi, ma'ana ka yi istikhara domin neman zaɓin Allah, duk wacce ta fi alkhairi a cikinsu Allah ya zaɓa maka." Salam, gaskiya ya kamata ka duba wadda ka fi so ka aura, ko Hafsat ɗin ko kuma Ni'ima, duk wadda ta yi maka Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi, in ji Sa'iha Abubakar. Safa Abdulaziz kuwa cewa ta yi, "Cap cakwakiya, gaskiya dai ka duba ka ga wacce ka fi gamsuwa da halayyarta ko kuma ka nemi zaɓin Allah." Karima Muhammad Daura cewa ta yi, "Muna muku fatan alkhairi, gaskiya a nawa shawarar Hafsat ita ce tafi cancanta." Za mu karkare da saƙon Fatima Ummi Abdullah, inda ta ce, "Ai kawai yayi da ƙanwarta tunda dai da ita ya fara ba da yayar ba. Ina miƙo gaisuwa gare ku tsofaffi." Masu saƙonnin fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Waɗanda ba mu karanta saƙonninsu ba sai su yi haƙuri su tara a shiri na gaba.
To an gaishe ki Antizi, Allah kuma shi ƙara lafiya da nisan kwana. Kai ma, ke ma, kuna da dama na aiko da naku labarin a kan wannan namba dai da muka saba gaya muku a koda yaushe. Ita ce 09028244111, da harshen Nasara 090 28 24 4111. Ta kan hanyar wannan namba ne za ka iya aiko da naka labarin, ko dai rubutacce ne, ko kuma dai saƙon murya ta kan hanyar WhatsApp, ko kuma ka nemi damar zuwa wannan gida domin ta Bahaushe ya ce a yi ga wuri ga waina, ga mu ga ka, ka ba da labarinka, al'umma kuma idan suka saurara sai su baka shawara. Sannan muna ƙara miƙa saƙon godiya ga duk waɗanda suke aiko mana da nasu saƙonnin shawarwari da ma saƙonnin bangajiya da fatan alkhairi. Wannan tasha ta White Blood Multimedia da ɗaukacin ma'aikatanta baki ɗaya suna ƙara miƙo muku saƙonnin godiya, su ma suna farin ciki da irin yawaita bibiyar shirye-shiryen da kuke yi a koda yaushe. Kafin mu shiga labarinmu na yau, ya kamata a ce in sada ku da injiniya Abdulbasir Abdulmumin ya sako mana waƙar soyayya domin nishaɗinku da mani. E mana, ai ni ma ina cikin 'yan soyayya, ya kamata a shiga da ni gaba ɗaya. Da haka Abdulbasid, in ka shirya, gare ka.
Soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ki ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa.
Wow, ka ji waƙar gwanin ban sha'awa, gwanin daɗi. To, soyayya haka take ai, wataran ruwan zuma, wataran kuma ruwan maɗaci. Amma fa, kamar yadda kuka sani, soyayyar ba kawai haka take ba, tana tafiya ne da tata matsalolin na rayuwa. Da haka ba zan ja ku da nisa ba, ya kamata kawai mu je in karanta mana labarinmu na yau, kana alabashi idan muka dawo sai kuma mu ƙarƙare shirin namu saboda yanayin na lokaci. Assalamu alaikum. Labarina, sunana Zainab. Lokacin da na taso ina makarantar Islamiyya, Allah ya sa mini soyayyar wani malamina, shi kuma bai san ina son sa ba. Ni ina matuƙar ƙaunar shi, wallahi a zuciyata idan na zauna ba na tunanin kowa sai nashi. Na rasa yanda zan yi in shawo kan shi, saboda bai cika yawan magana ba. A halin yanzu na taho Saudiya, ko nambar shi ma ba na da shi. Don Allah ‘yan uwana, ku ba ni shawara, kuma don Allah ku taya ni da addu'a. Sai na ji ku ‘yan uwana.
Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
To madalla, mai sauraro, ka ji labarin wannan baiwar Allah Zainabu, eh mana, mai sunan Hajjaja Antizi, takwara ce ai. Gaskiya Zainabu, kina cikin tsaka mai wuya, kuma ai barin me ake cewa, barin kashi a ciki baya maganin yunwa, ko me ake cewa ne Hausawa, ku tuna min. Gaskiya tun farko ke ka ba kanki matsala. Ai duk yawan maganar mutum ko malami ko wane ne yana da soyayya a zuciyar shi, kuma Allah ya halitta masa ita domin me ya ba wa wacce zai rayu da ita. Wala Allah ke ce zai rayu da ke, to me yasa kika kasa gaya mishi? Lallai kin yi babban kuskure tun a farko, kuma gashi yanzu kin ce kina Saudiya kuma baki da number shi. To shawara dai a nan gurin daga gare ni, ina ganin ai kina da ƙawa wacce kuka yi Islamiyya tare, kuma na san kina da number ta. Me zai hana ba za ta je kai tsaye ta sanar da saƙonki gurinsa ba, ko kuma ta samu ƙanwarsa ta karɓa miki number directly? Ke da kanki ai za ki iya rangada masa kalaman da zai iya faɗowa cikin zuciyarki, ki faɗa zuciyar shi baki ɗaya. Domin dama Hausawa suna cewa magana a bakin mai ita ai tafi daɗi ko? Da haka ina ganin ya fi cancanta ki nemi numbarsa a yanzun haka, sannan kuma ki fara ƙoƙarin tura masa da saƙon, domin yawaita tura saƙo na soyayya ko da bai ji muryarki ba, to zai saka shi ya faɗa cikin soyayyarki. Ina fatan kin fahimta. Amma fa wannan shawara ta ce, sauran na 'yan uwa idan sun aiko da nasu za ki ji daga gare mu insha Allah da kuma yardar Ubangiji. Don haka ni a nan gurin zan iya cewa ya kamata in karkare wannan shiri saboda yanayi na lokaci. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na gaba. Na bar ku lafiya.
Cikin